Wato akan abin da ya shafi usulubi. Mu mun zata an yi jana'izan usulubi an kare. Mu mun zata an gama da wannan hayaniyan. To amma kuma sai ya zamanto wasu suna dawo da ita a irin wa'annan kwanakin. Babban abin da ya sa zan ɗan yi tsokaci akan shi wannan usulubin, sai da na ga akwai wanda ina ga kaman wato sun kawo shubuhohi ko sun buɗi baki wanda sun kai a tanka musu akan matsala. Shi yasa nace zan yi magana akai. Amma misali irin tsiya da na yan iskan social media, wannan ba wani abin da mutum za a tsaya a gaya masa. Ai mutum ko giyan wake shi ke sha ya san abin da ake a nan majalisin ba jahilci ake yi ba. Ya san ba abubuwa ake da molanka ba. Idan ka ce ana taratsi ko zafin kai, duk haukanka dai kai ka san a nan majalisin wato ba zafin kai ake yi ba. Ka san ba jahilci ake yi ba. Domin idan da wato majalisin an jawo shi tun a wancan lokacin zuwa yanzu akan jahilci ne, wala da tuntuni a ruguje shi. Ai abin da zahiri ya zo da shi tuntuni ake abin nan ɗinsa, tuntuni ake bige shi. Da haka wato shi yasa na ga babu laifi wato a ce ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi usulubin nan. Su a wanda suke wato suke zancen kore shi, suke hayaniya da maganganu akan usulubi usulubi. Su a ganin su usulubi shine misali duk tsiyan da mutum zai yi. Na farko ba tukunna idan sun ce usulubi fa akwai abin da suke nufi. Musamman waɗanda suke shigowa suke fakewa a cikin inuwan sunna. Dan galibi wannan maganan ta fi yawaita a bakin waɗanda suke cewa su Ahlus sunna ne. Amma bid'a ba sa faɗa wannan magana. Su ba sa abin nan. Wani abin ban haushi, wai wanda ya kasance yana ce shi ɗan izala ne, kuma yana tutiya da izala, wai shine yake ce ana taratsi ana zafin kai. Idan wannan kala da'awa da ake yi wato na yaƙi da shirka da bid'a da kafirci, in har wannan zafin kai ne da taratsi, to akan wannan izala ta ginu. A can farkon zuwan su akan wannan suka ginu. Rashin karawa shirka, rashin karawa bid'a, rashin karawa zalunci da munafurci, aka haka farko suka faru. Su Sama'il Idris, Allah ya jikan su, Allah ya rahamshe su. Da haka idan misali su yara wanda su ba su san tafiyan izala na can ba, wato yaran cikin su, to lallai bai dace a ce wanda ya kasance shi dattijo ne a ciki zai zo ya ce wai ko ana taratsi ko ana kaza kaza ba. So yana da akan wannan taratsin izala ta ginu. Da haka idan sun ce wato idan suka zo suna bayani akan usulubi, wai suna bayani a kyautata usulubi ko wa kafirai ko wa yan bid'a, ba haka suke nufi ba. Duk lokacin da ku gane wannan kuma duk lokacin da kuka tsaya ana cewa a yi usulubi, a kyautata usulubi, to ba suna bayani akan ko kafirai ko yan bid'a ba, ba haka suke nufi ba. Duk lokacin da kaji sun yi bayani suna magana akan usulubi, wani ne wanda ke dangana kansa da sunna yayi wata barna, wanda wannan barnan da ya su ba za su iya fitowa su ce komai akai ba, za su ce ko suna gefe. Alal aqal idan wato mu da muka zo muka yi magana aka ce ba mu da usulubi ko mun yi zafin kai, ai kafin mu yi wannan zafin kan da usulubin, kai da kake da usulubi kana gefe, wannan malamin da ya kwaba ko ya ɓaɓa, to sai ka fito ka masa raddi da usulubi mai kyau, ka kawo ta saddan. To amma ire-iren wannan idan waɗanda suke dangana kansu da sunna suka yi wani kuskure, munafiki yana gefe ba zai ce komi ba. Amma daga an fito an masa raddi, an miyar abin da ya faɗa ɗin nan, sai ka ji sun fito sun fara rubuce-rubuce da maganganu, ana taratsi babu usulubi. Da haka duk lokacin da kuka suna zancen usulubi, to wani ne wanda ke dangana kanshi da sunna, wato wata barna, idan an fito yi magana kan wannan barna sai su ce babu usulubi, an yi taratsi, an yi kaza kaza. Amma fa shi bai fito ya yi magana ya yi nuna wannan kuskuren da wannan mutumin ya yi, wato ta hanya wanda ta kasance wanda a irin usulubin shi mai kyau ba. Yanzu kwanan nan aka samu wani daga cikin malamai yana cewa ai yan bid'a, wato yan ɗariƙa Tijjaniya, su ma za su shiga babban zaure na Ahlus sunna wal jama'a. Kuma wannan maganan kuskure ne. Shi ba nan Tijjaniya ba wai ya zama Ahlus sunna wal jama'a ba, ya zama musulmi ake so a farko yanzu. Shi dan Tijjaniya so ake nema ake ya zama musulmi a farko, ba wai ya zama Ahlus sunna wal jama'a ba. Shi yasa malaman lajina suka ce bai halatta ka bi dan Tijjaniya sallah ba. Suka ce idan ka bi dan Tijjaniya sallah, suka ce baka da sallah. Bayanin da su Ibnu ba suka faɗa kan su kenan. Da haka su yanzu ba wai za su shiga babban zauren Ahlus a su yanzu su zama musulmi tukunna. Dan wallahi aqidan da take cikin Tijjaniya wallahi kafirci, kuma duk wanda ya itikadi wallahi kafiri ne. To ire-ire wannan magana su annan munafikai masu zancen usulubin ba za su ce komai akai ba. Yanzu akwai maganar da aka ƙara turo min yau yau ɗin nan. Shi wannan malamin yake cewa ai yan alqur'aniyuna wato suna cikin wato fagen kamar manya-manyan wato yan bid'a ne, rikakkun yan bid'a ne. Kuma wannan magana ita ma daidai ba ne, kuskure ne.
'Yan Kala Kato ko 'yan tatsi ne arna ne. Kai tsaye ba zancen wai daga kunyan bi, arna ne kai tsaye. Bai halatta ka bi su sallah ba, bai halatta ka musu sallama ba, bai halatta ka ci yankansu ba, bai halatta ka sallace su in su mutu, bai halatta a burne su a makabartan musulmai ba. Kai tsaye arna ne. Wannan shine maganganun manya-manyan malaman duniya tun daga na can baya. Idan hadisi ɗaya ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya inkarin sa ya ridda. Ku duba dai sakaci da sauƙi na Imamu Suyuti. Amma Imamu Suyuti ya ce duk wanda hadisi ɗaya ya inganta ya inkarin sa ce ya zama arni. To ba su wa'annan ba wai hadisi ɗaya ko biyu ko uku ba, hadisan ne ma duka ba su yadda da su ba. Sai wani Bukhari suke ɗaukowa suke cin mutuncinsa, suke zagin hadisan ciki. Suna ce Bukhari ai shi ya zo da ya karya wa annabi. A rani a lokaci guda tsaban hauka da rashin hankali sun manta idan da za a ce Bukhari ya yi karya wa annabi Allah, to za a zo a ce Warshi shi ma ya yi karya wa Allah subhanahu wataala. Hafsu za a zo a ce shi ma ya yi karya wa Allah subhanahu wataala. To amma su biya da rashin hankali, hanyar da Qur'ani ya zo ta hanyar hadisi ya zo. So a irin haukan sun zata kawai Imamul Bukhari ɗaki ya shiga ya rubuta wa Allah hadisi, alhalin ba haka ba ne. Imamul Bukhari akan rubuta wannan littafin san sai da ya kara da garurruka waɗanda in ka tsaya lissafa su su ba kansu wato darasi ne guda. Ya je gurin wannan malamin farko sai da ya gama da garurruka da suke gefen garinsa Bukhara. Bayan ya gama da su ya tafi Misra da ƙauyukanta. Bayan ya gama da Misra ya shiga Iraq, ya shiga so takwas Imamul Bukhari yana shiga Bagadada, ya shiga Kufa, ya shiga Basra, ya shiga yanki Hijaz, Makka da Madina. Duk yanda suka ji akwai malami akwai hadisin annabin Allah a gurinsa, sai sun je sun zauna da shi sun rubuta wannan hadisin. Da haka fa suka tara waɗannan hadisan. To amma da rashin albarka wani ya zo, dama annabin Allah ya ba da labari ya ce karan tarar da ɗaya daga cikin ku fa yana kishin gida a cikin akan kujeransa, zance ya zo masa daga cikin zantuttuka da ya ce ai hasbuna kitabullah, ya ce ai littafin Allah ya shi annabi Allah ya ce karan tarar ɗaya daga cikin ku. Kaga mutum yanzu yana zaune a ƙarƙashin fanka yana shan iskansa yana zagin su Imamul Bukhari, wanda kafin su tara wannan hadisan ba irin wahalar da ba su sha ba. Da haka Imamul Bukhari rawi ne kamar yadda Warshi rawi ne. Shi yasa shi dan tatsi ne, idan kuna tattauna ka tambaye shi ka ce shi Warshi shin shi annabi ne? Shi Warshi shi aka saukar Alqur'ani? Ba shi aka saukar Alqur'ani ba. Warshi ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne. Shi ma riwayan Qur'ani yayi, aka rawaita, ya rawaita da gurin malamansa su Nafi. Nafi ji suka daga bakin malamansu har aka karasa kansu Abu Hurairah da su Ubay ibn Ka'ab, su ne aka rawaita Qur'ani a su, wanda a gurin su ake riwayan hadisi. Da haka ƴan Qur'aniyun arna ne, kafirai ne. To amma sai ce wasu na cikin manyan ƴan bid'a. To irin wannan magana su wannan munafikan ba za su ce komai akai ba, suna gefe. Amma daga mun fito mun yi magana, yanzu wannan maganar da ne duk taratsi ne da abin nan. Allah ya kara mana taratsi inda wannan ne. Allah ya kara mana zafin kai inda shi wannan zafin kai. Da haka mu sani usulubin da'awa kamar inda aka sha mana bayani, wato akwai wato usulubi na sauƙi, akwai kuma usulubi na kausasawa. Duk wanda ya bi Qur'ani abin da zai gani kenan. Shi yasa yana tsoron yawan usulubin nan nan gaba kar ta kai su wasu fara gyara wasu ayoyin Alqur'ani. Yanzu Allah da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Laqad kafara alladhina qalu
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ce da haƙiƙa waɗanda suka ce Isa ɗan Maryam wato Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sun zama kafirai. To yana tsoron kada yan usulubin nan su ce ya kamata a gyara usulubin nan. Ya za a ce Isa ɗan Maryam alhalin kuma ga wasu masu bautansa? Ina tsoron kara ƙarasa wannan lokacin. Allah ya ce da hakika sun zama arna kafirai ne wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, yan Trinity kenan. To ina tsoron kada su zo su ce ai babu usulubi, ba yi usulubi mai kyau wasu yan Trinity ba. Ina tsoron wannan lokacin. Duk Qur'ani idan ka bi a ciza ne a hora. Wani sa'in fa an taba annabin Allah, Allah subhanahu wataala shi da kansa yake raddi masu zafi, shi da kanshi. Yanzu kul ya ayyuhal kafirun ba raddi ta sauka ba.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Khalas. Allah ce ya ku, ka ce ya ku wato kafirai. Kar ku manta da su ake wannan magana, da su Abu Jahal, su Uqbatu bin Abi Mu'ayth, shi Shaybatu bin Rabi'a, da irin su ake wannan magana.
Maimakon Allah subhanahu wataala ya kira sunan, sai Allah ya kira su da sunan sai nan ka ce ya ku taron kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan mutu abin da kuke bautawa ba. To yana tsoron kan dan usulubi wata ran ya zo ya ce kai, ai nan ba yi usulubi gurin kiransu ba, dole su ki shiga musulunci. Ba haka ba ne. Shi usulubin da'awa lokacin da aka zo wa mutum a farin farko sai a tausasa masa, sai a tausasa masa. Amma daga lokacin da mutum wato ya zamanto ya tsaurare, bal ma ya yi faɗa, bal ma ya yi zagi, bal ma ya yi tsiya, to irin wannan sai a canja masa usulubi, sai a masa magana da yaren da ke ji. Mutanabbi yake cewa idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrad. Yace a duk lokacin da ka karramta mutum mai karimci to sai ka mallake shi. Shi mutum mai karimci shi ake karramawa. Yace amma lokacin da mutum ya kasance bauɗaɗɗe, a lokacin da ka karrama shi to a lokacin da zai maka tsiya. Shi yasa wannan usulubin zafi akwai wanda wannan ne ya daidaita su. Akwai wanda suna ta ƙoƙarin su yi tsiya kala kala, wannan usulubin zafin su ya taka musu wuri. Ko ba haka ba ne?
Alƙur'ani ya ƙarfafa maganar ka.
Na faddal kamar.
Suna kafa hujja da Annabi Musa.
Za mu zo kai, ina tafi. Na'am. Da haka usulubin Qur'ani ne, wani wurin ka je an yi zafi zafi, wani wurin ka je an yi sanyi sanyi. La in lam yantahi al munafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها، ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Mal'unina.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Innal munafiqina fi darki al asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Bashir al munafiqina bi anna
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
So Abdullahi ibn Ubay, wato shugaban munafukai da tawagansa, da suka ƙi yin imani, suka taurare akan shirka da kafirci, suka bayyana musulunci wato a fili, suka shiga jikin annabi suka ringa cutar da shi. Allah subhanahu wataala sai idan ya tashi magana kan sai ya kausasa musu. Inna Allah la'ana al-kafirin wa adda lahum sa'ira. Kafirai kenan can.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Ba wannan ma nake so abin da ba. Allah ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Allah ce kai albishir, kai bushara wa munafikai, wato suna da azaba mene? Azaba wanda ya kasance mai radadi. Azaba mene? Mai radadi. To yana tsoron lokacin da yawan usulubi za su ce ai su Ibn Ubay ba a kyautata musu usulubi ba. Alhalin usulubin da kamar yadda muka faɗa ya dangana da yanayin mutum. Amma misali ana kafirci, ana shirka, yan bidiya suna fitowa gaba gaɗi suna maganganun zindiƙanci da kafirci. Wa amma kai baka da damuwa sai wanda ya zo yake yakan wannan kafircin sun da shirkansu, shine kawai kai damuwanka. Ku duba fa irin maganganu da abubuwa da yan bidiya suke faɗa wannan lokacin. Idan da ba da Allah subhanahu wataala ya alkawari ba zai kifar da al'ummar nan ba, da ta kai a kifar da al'ummar nan. Irin munanan maganganu da suke faɗa kan Allah subhanahu wataala, irin munanan magana da suke faɗa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin ban mamaki a fili yanzu suke maganganu su, ga su suna tawa a social media. To wannan ire-iren wannan yan usulubin wa'annan wai su ba matsalan su ba ne. Me matsalan su shine wanda ya fito ya wato cire kan sakalinsa gurin yakan munanan aƙidun su, shine abin nan su, shine target ɗinsu. Wai an mai da karantar da tauhidi da taratsi. Allah ya kara mana wannan taratsin. In ba ta ina akwai abin da yafi yan taratsi duk ku kira mu da shi. In akwai abin da yafi in kun ga dama ku ce kanmu gobara yake yi. Amma wallahi yanzu muka fara. Kuma duk wanda ya kauce insha Allah sai mun yi ƙoƙarin dawo da shi, sai dai yake dawowa. Amma insha in dai zai ji Qur'ani da hadisi insha Allah sai mun yi abin nan ɗinsa. Da haka malaman musulunci kusan duka akan wannan tsari suke tafiya.
Bari mu dan duba wani guntun karatu a gurguje karin cinye wa malam lokacinsa. Da Ibnu Ashur ya zo a cikin tafsirinsa, wato akan abin da ya shafi a wannan ayan da suke kafa hujja, dan dukansu ayan da suke kafa hujja shine ai ga Fir'auna duk tsiyansa kaza kaza, da aka tura zaka ce fa qula lahu qawlan layyinan, wato ku gaya masa magana wanda ya kasance, wato magana wanda ya kasance mai taushi. Wannan ita ce dalilin su. To me qawlan layyinan? Akwai malamai da yawa na tafsirin su ce ma'anan qawlan layyinan shine la ilaha illallah. Ku gaya masa ya ce la ilaha illallah, ya bar mushrikanci, ya bar kafirci. Ba wai su yi munafurci su ɓoye gaskiya ba. Da wani shi a tunaninsa ma'anan qawlan layyinan wato shine a ɓoye gaskiya, a yi rufa rufa gaskiya. Alhalin ba haka ba ne, wani sunan shi munafurci. Hatta abin da ake zance na usulubin shi ma fa ba wai akan gaskiyan ba ne, ba wai akan gaskiyan ba ne ake usulubin, a yin da za a isar da gaskiyan ne ake usulubi. To amma su a tunanin su a ɗan yi rufa rufa, a yi dunguwa gaskiya shine usulubi, wannan sunan shi munafurci. Gaskiyan ita idan misali aka kawo mutum yana sata, za a ce ma wani kai ɓarawo ne, ka ji tsoron Allah ka daina sata. Wannan cewa kai ɓarawo ne, matuƙa an kama shi yana sata, ba wani usulubi da za a bi a ce a canza wannan sunan sata. To amma wasu a tunaninsu shine a yi dunguwa gaskiya, wato shine ma'anar usulubi. Da haka kaulin lainan shi kanshi akwai wato maganganun malamai akai. To Ibnu Ashur da ya zo a cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan ayan da wato suke fakewa din, wato sai Ibnu Ashur yake cewa fa idza lam yanfa'il linu ma'al mad'uwi wa a'rada wastakbara, ya ce jaza fi mau'izatihi al-ighlab ba. Yake cewa fa idza lam yanfa'il linu, wato idan taushi bai yi amfani ba, ma'al mad'uwi, tare da wanda ake kiransa, wato aka bi masa duk hanya na lalama, yaki ya kangare akan wato barnan da yake, ya ce wa a'rada, ya kau da kai, wastakbara, ya girman kai. Yanzu ba abin da yan bidan nan suka yi ba kenan, musamman su ru'asa'ul jariman, ba haka suka yi ba. Duk wani tsiya da kafirci da ke cikin Tijjani nan, wallahi sun fi mu sani. Da abin da za a fito a karanta, wallahi su ru'asa'ul jarima sun fi mu sani. Don wani abu ɓoye shi ake yi. A yanzu Allah, wato Allah ya jarrabe su da wawaye ne a cikinsu, da kuma yanzu littafan sun shiga kasuwa ko ina, amma da akwai abubuwan da ba a fito da su. Shi yasa shin ya sake cewa la yaktumu sirra illa kullu dhi sikatin, ya ce fasiru inda khiyarin nasi maktumu, ya ce ai ba wani mai ɓoye sirrukan wannan sirrukan kafircin kenan, ya ce illa kullu dhi sikatin, sai kowane amintacce, wato wanda muka amince da shi, shi abin da ya ce fasirru inda khiyarin nasi maktumu, ya ce wannan sirrika na barna cikin Tijjaniya mu abin da ke nufi kenan, wa'annan sirrika ya ce a gurin zababban mutane abin ɓoyewa ne. To amma yanzu Allah ya rage mana aiki, Allah ya fito da wawaye a cikin su suna fitowa suna bayyanawa. Da haka yi muna shi yake cewa idan mutum wato yi girman kai ya kawo da kai, ya ce jaza fi mau'izati al-ighlaq ma'ahu, ya ce ya halatta a kausasa gurin yi masa wa'azi. Aka biyar da shi yaki, aka kawo masa aya yaki, aka kawo masa hadisi yaki, aka bi masa usulubi mai taushi yaki, ya ce to wa daidai ne a kausasa harshe akan shi. Yace qala ta'ala wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Sai Allah ce kar, wato Allah yake cewa wato kada ku tattauna da ahlul kitab. Okay, na jayyid. Almuhim Ibnu Ashur a cikin waɗannan maganganun sa yake cewa wato ya halatta wato a kausasa. Sannan Ibnu Uthaymin shi ma wato aka masa tambaya ƙarƙashin wannan faɗin Allah subhanahu wataala fa qula lahu qawlan layyinan, aka ce masa yaya za mu haɗa wannan ayin da kuma faɗin wato Allah subhanahu wataala qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura.
Malam, kafin a karanto ayoyin, abin da ya sa ɗazu na ce Qur'ani ya ƙarfafa maganar ka kenan.
Na'am.
Ka ce a farko idan aka je wa'azi wa mutum za a masa taushi.
Yawa. Jayyid.
Idan ya
Idan ya girman kai, to wancan usulubi na bin da Fir'auna aka yi abin nan, wannan usulubi na biyu kenan.
Bari mu ƙara.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Jazakallahu khairan. Khalas.
A farkon lamari kenan.
A farkon lamari aka ce faqula lahu qawlan layyina, wato ku gaya masa zance wanda ya kasance mai taushi. Da Fir'auna yayi tsiya, yayi ƙoƙarin kashe, khalas arama bari mu yi. Da Fir'auna yayi tsiya, wato yayi ƙoƙarin ma kashe Annabi Musa, yayi ƙoƙarin hana sallah. Annabi Musa ƙarshe ce masa inni la'azunnuka Yace tabbas wallahi ina da yaƙini kai Fir'auna masbura, kai masbura. Ibn al-Jawzi ya ce wato ma'ana shida wannan kalmar take zuwa da shi. Yace malamai sun mata fassara ma'ana shida. Na farko mal'unan, wato kai la'ananne ne. Da Allah akwai kaulan layina a cikin nan gurin? Daga cikin ma'anoninta, wato ba wani alkhairi da zaka samu. Shin wannan kaulan layinan ne? Kusan duka ma'anoni guda shidan nan kausasawa ne. To Ibn Musulmin da aka ce masa yaya za mu haɗa, to shi ma dai bayanin da an rama mana kenan a nan gurin. Yake cewa a farko ya ce aljamu bainahuma annahu khatabahu bil lini awwala. Yace farko Annabi Musa ya magana wa wato shi Fir'auna wato a farko da taushi. Falamma bagha, a lokacin da wato Fir'auna wato ya daga kai, wato ya girman kai, wa shamaka wartafa, kana haqqu an yuhana. Yace a lokacin da ya daga kai ya yi girman kai, ya ce to wannan hakki ne a kansa a walakanta shi, a kaskantar da shi, inji Ibn Usaymin. Yace wa hada min at-tadarruj fi ad-da'wa. Yace wannan hanya ce ta bi sannu sannu a cikin dawa ila Allah, wato da Allah, bil hikma, wato da hikima. Wato wannan nau'i ne na hikima cikin da'awa. Gurin zafi ai zafi, gurin sanyi ai sanyi. Wannan shine udu ila sabili rabbika bil hikma. Ba ana nufin hikima ko ka zo ka ta shaba ana shirka, ana kafirci, ana bid'a, ana munafurci, ana zalunci, ka ta shaba wa mutane mai ba ma shi ba suna wannan munafurci, ba hikima ba ne. Hikima shine gurin zafi ka kora totar, gurin sanyi kai sanyi, shine ma'anar hikima. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na sunna. Insha Allah kamar inda muka abin nan za mu wato zan ba da dama wa shi babban bakon mu Sheikh Nazir, wato wanda ya taso daga garin Jos zuwa nan garin Bauchi, wato ya isar mana da nasihunsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da shi ya kuma mai da shi gida lafiya.